Abu na biyu, Albani TV, gidan talabijin ɗinmu, gidan talabijin ɗinmu na Albani TV. A ina Kano lokacin da muke wannan zirga-zirga suka kira ni, dama mun taɓa yin magana da malam mai shago kan cewa ya kamata a samu wasu kasusuwa na aje a saka. To suka kira ni kan cewa ina magana ta kwana. Ƙarshe dai muka tattauna da su, suka amince, suka karɓi wannan littafi namu na La ilaha illallahu, a za su fara sakawa. To yau sun fara saka shi, za a ci gaba da saka shi ƙarfe 4 na yamma duk ranar Talata. Da aka saka ƙarfe 4 na yamma, ƙarfe 12 na dare kuma za su maimaita. Yau ɗin nan ƙarfe 12 na dare za su maimaita. Sannan gobe Laraba ƙarfe 9 na safe za su sake maimaita shi. Ma'ana a sati za su saka shi sau nawa kenan? Sau uku. To he sati na gaba kuma sai a higa kaset na gaba. Muna addu'a Allah ya ji kan malam Albani Zaria, Allah ya kai haske da rahama kabarin shi. Wannan yana daga cikin romo na da'awarsa da karantarwarsa. Kun ga wani ikon Allah, ba a taɓa sa karatunmu a wani gidan talabijin na duniya ba sai wannan, sai wannan. Kuma dama na jima ina addu'a ina cewa Allah ya sa a gidan talabijin na Albani TV za a fara nuna karatuna. Allah ya amsa mu wannan addu'a kuma ya karɓe ta. Muna addu'a Allah ya gafarta mishi. Ɗalibansa irin su Dr. Asgar, a karatunmu na karatu wancan huɗu ba ne Baba Ibrahim, karatu muke magana, an gane ko? Ɗalibansa irin su Dr. Asgar, Allah ya saka musu da alkhairi, da su Malam Muhammad Awwal mai shago, da su Abu Amina, da su Malam Dawudu Zahiri, ina fata an fahimta, da su Malam Abdulra'uf, manya-manyan ɗaliban Malam Albani, Allah ya saka musu da alheri da wannan yunkuri da suka yi. Akwai manajan marketing manaja na wannan gidan talabijin, injiniya ne, Allah ya saka mishi da alkhairi, domin shi ya kira ni muka tattauna har aka ajiye, aka kuma ɗauki ƙasar aka kai musu. Yau ɗin nan sun fara nuna wannan karatu, wanda duk ya hau kan page ɗina ya ga na ɗauki, na yi abin nan, na ɗauki karatun a talabijin, na yi ɗan yi rubutu, na yi posting insha Allah. So muna addu'a Allah ya saka musu da alkhairi, Allah kuma ya sa mu gama da duniya lafiya, Allah ya amfanar da addinin musulunci da da'awarmu da karatuttukanmu da kuma sauran harkokinmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.